Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Maƙotan juna kashi na 13. Adnan duk da dokokin sun mishi tsauri, amma tunda da ta yadda za ta aure shi bai tsaya wani dogon tunani ba, ballantana har ya tunanin irin sana'ar da take nufi. Ya ce mata ya amince jiki na rawa. Oke, duk lokacin da ka shirya za ka iya zuwa ɗaura mana aure, sannan bana buƙatar komai naka. Daga haka ta kwashi ledojin ta shige cikin mota Adnan, ya zagaya ya shige cikin tsantsan farin cikin aurensa da Ajidda ta ce za ta yi. Sai da ya sauke ta a gida yana jera mata godiya, inda ita kuma ta shige wata ta fashi a wajen. Adnan tsaban murnar cikar burinsa da 50,000 ɗinsa da bata ciwon kai ba, ya tsaya a hanya ya siyi kaji da tsire har da yogurt ya nufi hanyar gida. Karfe 10 daidai ya ƙaraso gida da waƙe-waƙensa ya shiga gidan, saboda murnar da yake ciki, inda ya tarar da Zara a zaune a falo, ta haɗa manja da yaji tana lasa saboda kawai kwaɗayin da take ji. Adnan kusa da ita ya zauna yana ta murmushi, ya ajiye leda a gabanta, ya ce yarinya gashi ki ciki ture, burina ya cika, na samu abin da nake so. Zara da kamshin da ta jiyo ya sa tsohuwar yunwa da take ji ta taso mata. Wata iriyar da muka ta kai wa leda ta ciro takardar kazar ta buɗe ta fara yaga tana kallon Adnan tana zabga murmushi. Adnan kuwa kallon ta kawai yake, yana kallon yadda jikinta ke rawa kamar bata taɓa cin kaza ba. Sai da ta ci iya cinta har ta rasa wajen turawa ta ture takardar gefe ta fara zabgawa Adnan godiya tana Allah ya ƙara cika masa burinsa. Amin Adnan ya ce, ya kira sunanta ya ce Zara, aikin da nake nema a Maiduguri na samu. Nan da watan da zai kama zan koma can da zama gaba ɗaya. Don haka kafin watan ya kama ki san yadda zaki ki koma gidanku, ki daidaita da iyayenki. Zan baki kuɗin da zaki kula da abin da zaki haifa. Kafin na daidaita al'amura na dawo, in ya so idan na zo sai mu yi auren. Amma idan kuma kika ƙi, to babu ruwana dan babu abin da zai hana ni tafiya ta. Idan kuma kuɗin hayan ya ƙare sai ki san yadda zaki yi. Amma dai ki ƙara shawara da zuciyarki ki gani. Ya kamata ki je ki sami iyayenki nemi yafiyar su tun lokaci bai ƙure miki ba. Wani irin gumi ne ya fara keto Zara, hankalin ta yi mugun tashi, cikin ta yi wani irin dunkulewa. Kallon Adnan kawai take yi, hawaye na zubo mata. Adnan ko taɓe baki ya fara ƙoƙarin miƙewa don bashi da wata matsala yanzu tunda zai auri sanyin idaniyarsa a Jidde. Zara da sauri ta riƙo hannunsa a daidai lokacin da ta fashe da wani irin kuka. Ta ce haba Adnan, ya za a yi ka tafi ka banni a cikin wannan halin da nake ciki? Ina ma laifin ka tsaya na yau kafin ka tafi Maiduguri. Daga ina zan fara idan ka tafi? Kar ka manta cikin ka ne a jikina, duk halin da nake ciki yau kai ne sila. Ba zan iya zuwa gida da cikin nan ba. Idan na je da ciki na ce musu me? In ce musu cikin waye a jikina? Zara ta ce tana sakin hannunsa tare da ƙara fashewa da kuka. Adnan da sauri ya koma ya zauna a gefenta don wani tunani ne ya faɗo masa. Da sauri ya ce na samo shawara, idan kika koma gida iyayenki za su karɓe ki da hannu bibbiyu, kuma za mu yi auren mu cikin kwanciyar hankali ba tare da mun fuskanci wata matsala ba, kin ji? Zara da sauri ta gida masa kai. Adnan ko ya ƙara gyara zaman sa yana tunanin me yasa duk tsawon wannan lokacin wannan tunanin bai faɗo masa ba sai yanzu. Gobe ki shirya da magariba na kai ki gidanku da kaina. Idan kin je kar ki shiga gidan kai tsaye, ki sa a yi miki magana da mahaifiyarki. Idan ta fito ki faɗa jikinta ki fashe mata da kuka. Sai kin yi kuka mai isakki, kin tabbatar da hankalinta ya tashi. Sai ki ce tunda Amira suke ke tsoron zuwa gida saboda kin san korarki za su yi. Wajen wata mata mai sayar da abinci kika zauna kina taya ta aikace aikace, tana baki abinci kina ci, kina kwana a gidanta. Babu waya a hannunki ballantana ki kira ki gaya mata halin da yake ciki. Sannan ga wahalar da kika ringa sha saboda sakinki da ciki da Amir yayi. A haka kika ringa shan wahala kin je gidan Amir ya fa irga amma yana korarki. Shine je wacce kike wa aiki tace miki za ta koma garinsa da zama yau. Babu yanda baki da ita ba akan ta bar ki zauna, tace a'a sai kin bar mata gidanta. A haka ta kore ki yau ɗin nan kika ringa neman wajen da zaki koma ki zauna amma babu. Shine kika ce bari ki gwada zuwa gida ko za su amshe ki. Kin san kin yi kuskure, dan Allah ta yafe miki baki da wajen zuwa. Kar ta manta baki da sama da ita. Kin ga sai ki lankaya wa Amir cikin ki ce da ciki ya sake ki. Ni na san za su karɓe ki. Kin ga idan kin haihu za su ɗauka dan Amir ne. Nan kuwa na san ɗana ne, baki da wani tashin hankali. Kin ga idan na je na samu abin da nake so, sai na dawo na aure ki cikin kwanciyar hankali. Na nuna musu zan riƙe abin da kika haifa. Kin ga shikenan dan mu ya dawo gaban mu. Adnan ya ce yana sakin murmushin rabuwa da ƙaya ya huta. Zara kallon Adnan kawai take dan ta san wayo kawai yake so ya mata, guduwa zai yi batta. Amma ya za ta yi, hakan shine kawai zai zame mata mafita. Idan ba haka ba, idan bata koma gidansa ba, ta ya za ta fara rayuwa idan ya koma garinsu? Idan dai iyayen da suka amshi ta ba su kore ta ba, za ta zauna ta haifi abin da ke cikinta, ta kuma rene shi ta bar Adnan da Allah. Adnan ne ya katse mata tunanin da take yi, ya ce ya kika yi shiru, ko shawarar bata yi ba? Ni fa tausayin ki nake ji Zara, dan wallahi idan na tafi zan daɗe ban dawo ba. Kuma kin ga zaki shiga gararin rayuwa. Saboda haka gwara kawai ki bi shawarata. Idan kuma suka kira Amir suka tambaye shi fa akan da gaske cikinsa ne a jikina, ya ce ba cikinsa ba ne ba fa. Adnan da sauri ya ce haba, sai ka ce ba mace ba? Ai tibirewa zaki ki ce wallahi cikinsa ne, zargin ki kawai yake yi, baki taɓa sanin wani ɗa namiji ba sai shi. Ni na san idan kika dage da kuka da komai dole za su yadda. Zara ajiye zuciya kawai ta sauke ta miƙe, hawaye na zubo mata. Magana ta fara yi cikin karyayyen murya. Adnan, na san so kake ka koma gida kawai dan na bar rayuwarka. Na san so kake ka gudu ka bani ba wai dan ka samu aiki a Maiduguri ba. Na san ni din ce baka so. Kar ka damu Adnan, zan je gida zan kuma bar rayuwarka. Zan lankaya wa Amir cikin da ke jikina. Duk da ni da kai mun san cikin ba nashi ba ne, naka ne.
Amma ina so ka sani zan raina abin da muka haifa har ya girma. Ina so duk inda ma zaka gudu ka je ka tuna kana da ɗa a wajena. Idan baka neme shi ba ni zan sa ya neme ka. Wallahi na yi da na sanin biyo san zuciya. Na yi da na sanin biye maka. Yanzu gashi tun ba a je ko ina ba ina girba abin da na shuka. Allah ya rufa min asiri na tona wa kaina. Allah ya min ni'ima ya bani salihin miji mai kaunata, amma da yake bani da rabo shedan na kaɗa min ganga. Haka ne biye maka muka ringa watsewa. Babu komai, idan na koma gida iyayena suka yafe min bayan na haihu zan nemi Amir nemi yafiyarsa. Adnan, na gode da irin sakayyar da ka min. Insha Allah tun a gidan duniya Allah zai saka min abin da kai min. Allah ya kai mu goben zan je gida da kaina ba sai ka kai ni ba. Adnan duk maganganun da ta yi babu wanda ya taba shi ko kaɗan. Hasali ma Allah Allah yake gari ya waye Zara ta ƙara gaba, yana ganin babu wanda zai kai shi jin daɗi. Ido kawai ya zuba mata har ta shige ɗaki tana zubar da hawaye. Taɓe baki ya shige ɗakinsa yana kiran layin Ajidde. Ya mata miss call ya fara irga amma bata ɗaga ba. A haka ya kwana yana kiranta inda a ƙarshe ji ta kashe wayar gaba ɗaya. Da tunanin Ajidde ya bacci haddasa mafarkinta. Zara kuwa fargaba ne ya biya cika ta dan bata san me za ta tarar ba goben idan ta je gida. Bangaren sa Amir kuwa washe garin ranar da yamma yana barin ofis gidansa Aliya ya nufa da ɗan ƙarfin gwiwarsa saboda shawarwarin da Hajiya Amina ta bashi. A ƙofar gidansa yayi parking ya ɗauko wayar yana ƙoƙarin kiran Aliya. A daidai lokacin motar Alhaji Abubakar ta yi parking a ƙofar gidan, inda Amir ya sauri ya maida wayarsa cikin aljihunsa. Ya miƙe yana sunkuyar da kai da ya hango Alhaji Abubakar ya fito daga motarsa, fuskarsa ɗauke da fara'a. Amir da sauri ya ƙarasa ya tare shi kafin ya iso wajensa, ya zube a ƙasa yana gaishe shi. Alhaji Abubakar cikin fara'a ya amsa gaisuwa tare da cewa ya taso su shiga daga ciki. Akan me zai tsaya a waje? Ai shi na gida ne. Amir cikin tsananin farin ciki ya miƙe ya bi bayansa, wani irin farin ciki na ratsa shi, dan ji yake tamkar an bashi auren Aliya. A falon saukar baki Alhaji Abubakar ya sauke shi, suka ƙara gaisawa da shi yana tambayar shi mutanen gida. Inda bayan sun gaisa Alhaji Abubakar ya miƙe da zumma ya shiga daga ciki, dan ya ga Amir ɗin kunyar sai yake ji. Amir da sauri ya dago yana sosa kai, ya fara magana cikin in'ina, yana cewa dama wajensa ya zo. Alhaji Abubakar komawa ya zauna ya ce Allah ya sa lafiya, duk da ya riga ya san abin da ke tafe da shi, amma gwara ya ji daga bakinsa. Amir ƙara sun koyar da kansa ya a hankali ya fara gaya wa Alhaji Abubakar abin da ke tafe da shi, akan san Aliyar da yake da kuma auren da yake so yi ba wasa ne ya kawo shi ba. Tun kafin ya gama magana Alhaji Abubakar ya washe baki, yana mai wani irin jin farin ciki don kowane uba zai so yarsa ta samu miji kamar Amir. Alhaji Abubakar ce masa yi babu komai, Allah ya tabbatar masa da alkhairi su fahimci juna shi da Aliyar, duk lokacin da ya shirya ya zo kawai a tsaye da magana. Amir godiya ya fara zabga masa tamka an ɗaura masa aure da Aliyar, inda Alhaji Abubakar ya miƙe ya ce masa bari ya turo masa Aliyar. A falo ya tarar da Hajiya Rukayya da Aliya da Sumayya suna kallon tashar Arewa 24. Shigowar sa falon yasa suka miƙe suna masa sannu da zuwa. Alhaji Abubakar amsawa yayi, ya dakatar da Aliya da ke ƙoƙarin barin falon, ya ce ta dawo ta zauna. Aliya cikin faduwar gaba ta koma ta zauna tana kallon sa dan ta ɗauka wani laifin ta yi. Gyara murya ya fara magana, yana Aliya, yanzu na dawo na tarar da Amira ƙofar gidan nan, ya zo nema na akan yana son ki da aure. Yana neman izini na akan zai fara zuwa wajen ki don ku fahimci juna da shi. Ya kuma ce ba wasa ne ya kawo shi ba. Ban tsaya na ji ta bakin ki ba saboda mun riga mun yi magana da ke, na kuma baki shawara. Na ce mishi na amince mishi ya dinga zuwa kuna fahimtar juna kafin magana ta yi ƙarfi. Aliya ga Amir can, ban yadda ki wulaƙanta shi ba. Don godiya ya kamata ki yi wa Allah da ya baki wanda ya fi wancan tsohon mijin naki. Don haka gashi can a falon baki yana jiran ki, maza ki je ki same shi. Aliya miƙewa ta jikinta a sanye, ta nufi ɗakin ta je ta saka hijabinta ta nufi falon baki gabanta na ɗan faɗuwa. Ba za ta iya cewa ga abin da take ji ba game da Amir. Ita dai ta san za ta dinga kula shi kawai don ta yi wa iyayenta biyayya. Amma idan ba haka ba, ta daɗe da kulle zuciyarta. Ba ta jin akwai wani namiji da za ta ƙara buɗewa zuciyarta. Aka ta ƙarasa wajensa fuskar ta babu yabo babu fallasa. Amir kuwa shigowar ta ne yasa ya miƙe ya tsaya sai da ta zauna ya koma ya zauna shi ma. Aliya gaishe shi ta kanta a sunkuye. Amir ya amsa yana ƙara leƙa fuskarta. Sai da suka samu minti 5 a haka kafin ya ce Aliya ki yi haƙuri na san na takura miki. Ba laifina ba ne, zuciyata ce ta kamu da mugun ƙaunanki, da har nake ganin ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Na san abin zai miki wahala ki ƙara yadda da wani namijin. Amma ina roƙon ki bani dama na shiga rayuwarki, na zama abokin rayuwarki. Na yi miki alƙawari ba za ki taɓa da na sani a kaina ba. Aliya ita dai kanta a sunkuye yake, bata ɗago ballantana ta yi yunƙurin magana. Sai da Amir ya ce kin yi shiru baki ce komai ba. Aliya bana so na uzura miki, idan kina ganin ba za ki iya samun min waje a cikin zuciyarki ba, please ki gaya min, ba zan ji haushi ba. Dan komai yin Allah ne, duk inda na kai da ƙaunarki idan Allah bai yi zan aure ki ba dole na haƙura. Aliya sai a lokacin ta ɗago suka haɗa ido, ta yi sauri ta mai da kanta ƙasa, ta ce murya na rawa. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Amir cikin tsananin farin ciki ya ce kina nufin kin amince, kin karɓe ni kenan? Aliya kai kawai ta gida masa. Amir ya saki ajiye zuciya yana ta zabga hamdala a fili. Haka ne yasa Aliya dan sakin murmushi dan ba ƙaramin dariya ya bata ba. Amir hira ya ringa janta da shi duk dan ta saki jikinta da shi. Duk da amsar ta eh ko a'a ne, ba shi ya bar gidan ba sai da magariba bayan ya dire mata siyayyar da ya mata da saƙon da Hajiya Amina ta bashi ya bata bai samu ya bata ajiyan ba. Washe gari da sassafe Adnan ya ƙara dira kan wayarsa yana kiran Ajidde don kwana yana mafarki da ita. Shi kansa har tsoron irin san da yake wa Ajidde yake. Haka ya ringa kiran waya Ajidde har sai da ya gaji dan yana ta ringin ta ki ɗauka. Tagumi ya buga kamar wanda aka yi wa rasuwa dan ji yake idan bai ji muryarta ba zai iya mutuwa. Wannan wani irin azabban so ne haka yake yi wa Ajidde. Haka yi wani a gidan tamkan mara lafiya wayarsa riƙe a hannunsa. Yana son zuwa gidan Ajidde yana tsoron zuwa. Zara kuwa a ranar da sassafe ta haɗa kayanta da ba su fi biyar ba, bayan kukan da ta ci ta ƙoshi, har wani faɗawa ta yi saboda fargaba. A ranar ko abinci kasa ci ta yi, ɗaki ta wuni tana jiran magariba ta yi ta tafi gidansu.
Ana kiran sallar magariba ta fito daga ɗakinta da tartsatsen cikinta, hannunta riƙe da ledar kayanta. Ko kallon inda Adnan da ya buga tagumi na kallon waje ɗaya bata yi ba, ta nufi hanyar waje. Adnan wucewar ta ne yasa ya dawo daga tunanin da ya tafi. Tun safe bai sa ta a idansa ba sai yanzu. Da sauri ya miƙe ba bayanta yana, "Ki tsaya na zo na kai ki mana." Zara ko tsaya bata yi ba, ta fice daga gidan. Adnan ko ya taɓe bakinsa ya koma ciki, dan shi wani zazzaɓi zazzaɓi ne ma yake ji saboda rashin jin murya a Jidde. Zara ko bata sha wahalar samun Nafef ba, ta nufi gidansu, gabanta na bala'in faɗuwa, hawaye kawai take sharewa. Daga nesa da gidan ta ce a sauke ta, ana sauke ta ta tsaya cak tana kallon gidan, gabanta kamar ya faɗo. Dan cikin ta kuwa sai motsi yake saboda abincin da bata ci ba tun safe. Sai da ta samu kusan minti 30 tana tunanin abin da ya kamata ta yi, don wani irin tsoro take ji. A haka ta daure jiki na rawa ta nufi ƙofar gidan ta fara kwankwasawa, kirjinta kamar zai faɗo ƙasa saboda fargaba. Takun takalmi ta jiyo alamar za buɗe ƙofar, ta ja da baya da sauri tana dafe cikinta don ji take kamar zai faɗo. Ana buɗe ƙofar ta mai da hannunta kirjinta ta dafe ta gwalalo ido. Khalid da ƙarfi ya ce, "Anti Zara, ke ce ko mafarki nake?" Zara cikin rawar baki da jiki hawaye na zubo mata tace, "Khalid, ni ce, dan Allah je ka kira min momi." Khalid a 360 ya koma ciki da gudu, ya san burin momi Hauwa da mafarkinta kenan ta ga Zara. Zara ko zubewa ta yi a ƙasa saboda kafarta da ke rawa, wani irin kuka ta fashe da shi. A daidai lokacin da momi Hauwa ta fito kamar wacce aka hankaɗo daga gidan, ta bi ta rame kamar ba ita ba. Ido kawai ta zuba wa Zara, hawaye na zubo mata, inda ita ma Zara ta zuba mata ido tana shishsheka kuka. Momi Hauwa cikin rawar murya ta ce, "Zara, ke ce?" Zara cikin matsanancin kuka da numfashinta da yake season, ta ce, "Ni ce momi, dan Allah ki yafe min." Momi Hauwa kallanta kawai take, hawaye na zubo mata. Zara na karya mata zuciya. Babu abin da ya fi ɗaga mata hankali kamar dakta da bata sanya za su kwashe da shi ba idan ya ga Zara. Zara kuwa ganin Momi Hauwa a tsaye ta ki motsawa ballantana ta yi magana yasa ta rarrafa ta ƙarasa wajen Momi Hauwa ta riƙe mata kafa. Tana ƙara fashewa da kuka tana, "Dan Allah Momi, ki magana ki yafe min. Na san ban cancanci yafewa ki ba saboda abubuwan da na yi miki. Ba ni da sama da ke Momi, dan Allah ki yafe min. Na sha wahala bayan da Amir ya sake ni da ciki. Momi, magana da nake miki ma yanzu ko abinci ban ci ba tun safe." Momi Hauwa da sauri ta durƙusa a gaban Zara hankalinta a tashe, ta riƙo kafaɗar Zara tana, "Zara, dama da ciki Amir ya sake ki? Me yasa tsawon lokacin nan baki zo gida ba?" Zara katse ta tana, "Momi, da ciki Amir ya sake ni, babu irin zuwan da ban yi wajensa ba, ina roƙonsa akan ya maida ni ɗaki na ko dan cikin da ke jikina yaƙi. Ina tsoron zuwa gida ne saboda na san kora ta za ku yi. Duk tsawon lokacin nan a wajen wata mai sayar da abinci nake kwana, nake taya ta wanke-wanke. Jiya ta kore ni akan za ta koma garin su. Jiya ma a bakin titi na kwana. Shine yau nace bari na zo gida na nemi yafiyar ku dan bani da sama da ku Momi. Dan Allah ku bani abu na ci, yunwa nake ji." Momi Hauwa hankalinta a tashi ta miƙe tare da riƙe hannun Zara. Ta taimaka mata ta miƙe tana, "Amma Amir bai kyauta ba. Ya za a yi sake ki da ciki ko tausayi babu? Kuma ne ta kiransa a waya yana rena min hankali. Duk abin da kika yi masa ko dan cikin sa da ke jikinki ai bai kamata ya ta korar ki ba. Duk da na san Zara ke ce baki da gaskiya. Haka kawai ba zai sake ki ba tare da kin masa laifi ba. Mu je ciki ki ci abinci, zan kira shi a waya." Ciki suka nufa, Khalid da tunda suka fara magana yana daga gefe na kallon Zara cikin tsananin tausayi, kamar ba Zara ƴar gayin da ya sani ba. Momi Hauwa shaf ta manta da dakta yana zaune a falo, suka nufi cikin falon. A bakin ƙofa suka yi kacibis da shi, shi ma zai fito. Dan tunda Khalid ya zo ya Momi Hauwa raɗa a kunne suka fice a tare, yake tunanin me ta fita waje yi. Ganin ba su dawo ba yasa ya fito don ya ga ina ta je. Momi Hauwa da Zara tare gaban su yayi mummunan faɗuwa, Zara ta yi sauri ta koma bayan Momi Hauwa da sauri tana ɓoye fuskarta. Dakta kuwa take a nurin fuskarsa ya bace, bacin rai ya bayyana a fuskarsa. Ko Khalid da ke bayansa sai da hanta cikinsa ta kada. Momi Hauwa kallon dakta take, ita ma tana tattaro duk wani ƙarfin hali da ya rage mata, dan yau za ta mishi tijara, bai isa ya kori Zara daga gidan nan ba. Dakta cikin tsananin bacin rai ya ce, "Hauwa, me wannan yarinya take min a gidana? Ba na ce ka ta sake ta ƙara tako kafarta ta shigo min cikin gidana ba? Me kuwa za ta nema a gidan nan dakta? Kar ka manta ba ta da sama da gidan nan, ba ta da inda za ta zauna da ya wuce gidan nan. Ka yi haƙuri ka yayyafa wa zuciyarka ruwan sanyi, hannunka baya riɓewa ka yanke ka yar. Zara ta zama dole mu, ba ta da sama da mu. Duk lalacewa ba za ka so rayuwarta ta tagayyara ba. Kama duba halin da take ciki na tsakanin mutuwa da rayuwa, na cikin da take ɗauke da shi. Ka yi haƙuri ka yafe mata, kar ka manta sau ɗaya ta yi maka rashin kunya. Ni kuwa tun suna yara suke min rashin kunya har zuwa lokacin da ta yi maka. Ni da na tsugunna na haife ta na san zafin naƙudarta na ce me. Don haka ka yi haƙuri, yanzu Zara tana buƙatar taimakon mu." Dakta wani irin mummunan kallo ya fara bin Momi Hauwa da shi, idan sai ya kaɗa ya jajir. Zara ko kafafunta in ban da rawa babu abin da suke, dan cikinta kamar ya faɗo saboda fargaba, haka ma kirjinta. Labewa ta ƙare a bayan Momi Hauwa, zufa na keto mata bayan ta ga irin kallon da dakta ke wa Momi Hauwa. Momi Hauwa duk da amugun tsorace take, gabanta na faɗuwa, hakan bai sa ta yadda ta nuna a fuskarta ba, illa ma ɗaura fuskar da ta kuma yi saboda dakta ya san wannan karan babu wasa a maganarta. Cikin wata irin murya dakta ya ce, "Hauwa, gidanki ko gidana? Kafin na irga uku yarinyar ta bar min gidan nan. Idan ba haka ba ba za ki ji daɗin abin da zan mai ki da ita ba. Har gobe zagin da ta yi min yana amsa kowa a kunne na. Allah ya isa bakin mugu azzalimi. Wai yarinyar da na fifita akan sauran ƴaƴana, nake mata duk abin da take so, ita ce yau ta buɗe baki ta zage ni? Yanzu haka da nake kallon ta a gabana tamkar a yanzu take min wannan zagin. Yarinyar nan bata cancanci yafiyata ba, kowane irin hali kuwa za ta shiga ba zan yafe mata ba. Daga yayata hayyayen nata da kannanta babu wanda ya taɓa zagi na, duk da akwai ƴan shaye-shaye a cikin su. Ko da sun sha ta gaya musu ƙarya hakan bai sa sun taɓa zuwa sun zage ni ba, dan sun san ni mahaifinsu ne. Dan haka bakin mugu azzalimi ba shi da gidan da za ta zauna a ciki. Dan haka ta fita min daga gidana yanzu nan kafin na fitar da ita da kaina."
Zara zubewa ta yi a ƙasa saboda kafafunta da suka kasa riƙe ta, ta fashe da wani irin kuka tana, "Daddy, dan Allah ka yi haƙuri, na tuba, ba zan ƙara ba wallahi, sharrin shi ɗan ne, yanzu idan ka kore ni bani da inda zan je, Daddy, dan Allah ka yi haƙuri." A tsawace dakta ya ce, "Ba damuwa ta bace, ki je duk inda zaki je, ki bar min gidana yanzu nan kafin na fitar da ki." Wajen Zara ya nufa gadan gadan. Mummy Hauwa ta sha gabansa da sauri cikin ɗaurewa fuska ta ce, "Dakta, babu inda Zara za ta je, domin abin da kai wa taka mahaifiyar Zara ta yi maka. Kar ka manta, duk abin da ka shuka shi zaka girbe. Ban so ne wannan magana a gaban 'ya'yanka ba, amma na ga ya zama dole na tunasar da kai abin da ka manta. Abin da kai wa Hajiya shi ka taimaka ji idan da daɗi. Ina da labarin duk abin da kai wa Hajiya na rashin kyautatawa. Ina da labarin har ta mutu baka sami yafiyarta ba. Dan haka ba wai gori nake maka ba. Na san yau da zaka mai da hannun agogo baya, sai ka nemi yafiyar Hajiya ka gyara kurakuranka. Dan haka ka wani ga laifin da Zara ta yi maka. Abin da kai aka yi maka. Allah ne ya saka wa Hajiya ta hanyar nuna maka ishara akan abin da ka haifa. Saboda haka Zara ta cancanci ka yafe mata, tunda har ta gane ta kuma zo akan ka yafe mata." Tunda ta fara magana hawaye suka hau zuba wa dakta, zuciyarsa na sama da ƙasa kamar ba namiji ba. Momi Hauwa duk da hawayen da ta ga yana yi ya bala'in karya mata zuciya, har ita ma ta ji hawayen na neman zubo mata. Haka bai sa ta nuna a fuskarta ba, in banda ma kau da kanta da ta yi. Dan daga alama idan ba haka ta yi mishi ba, ba zai shiga hankalinsa ya gane shine silar rashin tarbiyyar 'ya'yansa ba. Dakta kuwa jikinsa wani irin rawa ya ringa yi, ya zuba wa Momi Hauwa ido dan tona mishi boyayyen sirrinsa a gaban 'ya'yansa. Sai da suka kwashi minti 10 a haka, in banda shisheka kukan Zara babu abin da yake tashi. Dakta da kire ya buɗe bakinsa ya ce, "Hauwa, ai ban san abin naki ya kai haƙƙi mun gori akan ban kyautata wa mahaifiyata ba. Kar ki manta, rashin kyautatawar da ban mata ba bai wuce da na fara aiki ba ta cin kuɗi na ba. Bayan wahalar da ta sha don ta ga na kai matsayin, amma idan kika ɗauki hakan ban taɓa mata rashin kunya ba. Ban taɓa zagin ta ba, ina ba ta girmanta na mahaifiyata. Shi ma kuɗin da bana kashe mata sharin mata ne da na dinga mu'amala da su a lokacin. Hauwa, na gode da abin da kika min. Kuma tuna min da kika yi da rashin kyautata mahaifiyata da ban yi ba, ba shi zai hana ni kori Zara ba. Dan gidana ne ba naki ba. Idan kin ga ba za ki iya zama ba, za ki iya binta na sauwaƙe miki, ki je ta yi miki rashin kunya, amma ba a gidana ba." Mummy Hauwa ido ta zuba wa dakta, hawa yana zubo mata dan bata taɓa ganin mai irin halin dakta ba. Dakta kuwa tsaki ya juya ya koma ciki bayan ya zuba wa Zara mugu harara. Khalid wajen Momi Hauwa ya nufa yana riƙe hannunta. Yana, "Momi, ki yi haƙuri, kake wani ɗaga hankalinki. Yanzu Daddy ya yi fushi sosai wanda sai an ɗauki lokaci zai sauko. Idan ba haka ba a yanzu ba zai wani saurare ki ba. Tunda kin ga akan Zara har yana ambatan zai sauwaƙe miki." Momi Hauwa kukan bakin ciki da takaici ta fashe da shi tana, "Haba Khalid, me yasa daɗin ku baya yafiya? Me yasa zai ɗauki irin wannan matakin akan Zara? Ina yake so Zara ta tafi da wannan uban cikin? Allah ma muna masa laifi mu nemi yafiyarsa ya yafe mana. Ballantana mu ƴan adam, me yasa yake haka?" Zara cikin ta riƙe sakamakon zullen da yake mata, ga wani irin jiri da ke kwasarta. Sunan Momi Hauwa ta kira da ƙarfi tana, "Momi, ki bani abinci, zan mutu." Khalid a guje shiga falon, Momi ko ta tare Zara saboda kar ta faɗi. Kular da ke dining Khalid yake kinkima yayi waje da gudu ya ajiye a gaban Zara. Zara bata wani tsaya jiran plate ba, ta buɗe kula hannunta na rawa. Daga tuwon shinkafa ne da aka mulmula a farar leda. Ko jiran Khalid da ya koma ɗauko miya bata yi ba, ta warware guda ɗaya ta fara cusawa a bakinta kafin Khalid ya dawo har ta kusa cinye malmala ɗaya. Momi Hauwa ido kawai ta zuba wa Zara, hawaye na ci gaba da zubo mata, dan ba ƙaramin tausayin Zara ta ji ba. Khalid mai agushin da ta ji na Momi ya zubo a cikin plate ya kawo wa Zara. Cikin minti 5 Zara ta ci tuwo wajen malmala uku, ta ringa lashe kwanon, wanda hakan ya sa Khalid zubar da hawaye. Dan tamkar wacce bata taɓa cin abinci ba haka ta ringa lasar kwanon. Momi Hauwa kuwa kallanta kawai take tana tunanin mafita, dan san ba za ta iya bari a kori Zara ba, sai dai idan ita ma barin gidan za ta yi. Sai da Zara ta sha ruwa ta ƙoshi, ta kalli Momi Hauwa tana, "Momi, ki haƙuri, na san Daddy ya fushi ne sosai shi yasa ya faɗi haka. A kaina ba zan bari auren ki ya mutu ba. Ki kira Anta Khadija ki roƙe ta akan zan zauna a gidanta na ɗan wani lokaci kafin Daddy ya huce. Ni dai fata na ki ƙara yafe min abin da na yi miki. Ki taya ni roƙon Daddy." Momi Hauwa miƙewa dai ta ce, "Ba kiran da zan yi a waya ba, zuwa zan yi da kaina, bari na ɗauko hijabi na." Daga haka ta shige ciki, Zara kuwa ta kalli Khalid ta ce, "Khalid, dan Allah ɗauko min leda na juya abincin nan, an jima na san zan ji yunwa sai na ci." Khalid girgiza kansa ya cikin tausayawa ya ce, "Haba anti, me ya zafi haka? Ai akwai abinci a gidan Anti Khadija har sai kin cikin ture, ba sai an zuba miki a leda ba." Momi Hauwa kuwa fuska ta daure ta shige ɗakin ta. Dakta ko tun da ya zauna a falo yake tuna rayuwar da ya a baya na rashin kyautatawa mahaifiyarsa. Inda tunanin hakan ya sa ya ta zubar da hawaye yana nadama. Dan mahaifiyarsa babu abin da bata siya ba saboda shi, amma wai ya rasa wacce zai yi ruwa idan ta tambaye shi kuɗi sai ita. A yau duk abin da ya mallaka ta silarta ne. Ina ma hannun agogo ya koma baya, da sai ya bata duk abin da ya mallaka. A cikin wannan halin yake Momi Hauwa ta zo ta wuce shi, ya bi ta da kallo har ta kuma fitowa sanye da hijabinta. Gabansa ne ya faɗa lokacin da ya ga ta yi hanya waje da hijabi a jikinta. Cikin tashin hankali ya miƙe tsaye ya ce, "Hauwa, ina zaki je?" Momi Hauwa juyowa ta yi fuska a ɗaure ta ce, "Ba ka ce na bi Zara ba? Binta zan yi, sai ka zauna kai kaɗai tunda haka kake so." Daga haka Momi Hauwa ta fice daga falon. Duk kiran da dakta ya mata ko juyawa ba ta yi ta kalle shi ba. Hannun Zara ta riƙe suka yi waje, Khalid ya bi su a baya. Sai da ya tsaye musu da Nafif ya ga tafiyar su kafin ya koma ciki. Inda yana komawa ciki dakta ya rufe shi da faɗa, yana akan me bai hana Momi Hauwa tafiya ba. Tamkar ya rufe Khalid da duka haka ya dinga zabga masa faɗa. Karfe 9 daidai suka isa gidan ƙanwar Momi Hauwa, Anti Khadija. Anti Khadija tana ganin sa ta dafe kirjinta, dan kana ganin idan Momi Hauwa kasan ta ci kuka ta gode Allah. A ruɗe ta fara tambayar sa abin da ya faru. Sai da Momi Hauwa ta samu guri ta zauna ta bawa Anti Khadija labarin duk abin da ya faru, babu abin da ta ɓoye mata. Dan bata da sama da Khadijar, babu sirrinta da bata sani ba. Anti Khadija zaran da ke gingidi ta bi da kallo, ta ce, "Tashi ki shiga ɗaki na ki kwanta, gobe sai mu yi magana. Dan na ga a gajiye kike, ki kuma shirya faɗa min gaskiyar abin da ya faru.
Dan na san halinki Zara, Amir haka kawai ba zai miki kazafi ya sake ki ba. Zara ba ta wani tsaya jin me take cewa ba, ta nufi ɗakin tana hamma saboda mugun baccin da take ji. Tana kuwa zubewa akan shimfiɗar gadon bacci mai nauyi tare da nutsuwa ya awon gaba da ita. Mummy Hauwa kuwa tana shigewa ta ciro wayarta daga jakarta, ta latso namba Amir ta saka hands free tana girgiza kafa tamkar a gaban ta yake. A daidai lokacin Amir ke waya da Aliya yana janta da hira dan ƙarfi da yaji yake so ya cusa kansa a wajenta. Kiran da ke shigowa wayarsa ne yasa ya cire wayar daga kunnensa dan ya ga wanda yake kiransa. Ganin Mummy Hauwa yake kiransa yasa ya dan waro ido yana mamakin kiran da take masa. Ganin har lokacin kiran na shigowa yasa ya ce wa Aliya ta bari ya daga wata waya zai kira ta yanzu. Yana katse kiran ya daga na Mummy Hauwa tare da sallama. Inda Mummy Hauwa ta fara zabgawa wayar harara kafin ta amsa sallamar. Ko gaisuwar da yake mata bata tsaya amsawa ba ta ce, Amir, yau Zara ta dawo gida da tsohon ciki, ashe da ciki ka sake ta? Haba Amir, ban taɓa tunanin haka daga wajenka ba. Duk da na san Zara bata da hali, ban tsammaci zaka mata haka ba. Duk da roƙonka da na ringa yi akan ka dubi girman Allah ka ringa haƙuri da ita. Amma ko da ka kama ta da wani gaga da cikinka a jikinta, ai sai ka sassauta mata ka bari ta haihu tukun kafin ka kore ta. Amir bai iya bari Momi Hauwa ta ci gaba da magana ba, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wallahi ba ciki na ba ne. Kin ga na rantse miki, wallahi sai dai in cikin Adnan ne. Dan rabona da Zara kafin na sake ta kusan wata 3 ban ƙara kusantar ta ba. Idan ma tana ɗauke da ciki na ya ci ace ta haihu zuwa yanzu. Wallahi Momi ba ciki na ba ne. Kuma zan iya rantsuwa da Alƙur'ani. Ina Zaran take? Ki bani ita ta rantse cewa ciki na ne. Momi Hauwa jikinta da na Anta Khadija ne biye sanyi, aka rasa wanda zai iya yin magana a cikin su. Momi Hauwa ta yi ƙarfin halin cewa Zara ba ta kusa ta yi bacci. Amir da sauri ya ce Momi, zan zo da kaina gobe, zan zo da Qur'ani in dafa ta dafa. Idan ta dafa ta ce ciki na ne wallahi zan amshi cikin. Momi Hauwa magana take so ta yi, Amir ya sauri ya katse ta dan ransa yayi bala'in ɓaci. Jefar da waye yana wani irin huci, dan bai taɓa tunanin rashin hankalin Zara ya kai haka ba. Shi za ta bawa cikin Adnan ƙarfi da yaji? Lalle bata san waye shi ba, dan idan akan wannan cikin ne hakko ta sai su ji. Amir kiran da bai sake yi wa Aliya ba kenan saboda ɓacin rai. Aliya duk ta bi ta damu da rashin kiran nasa, kamar ta kira shi haka ta ringa ji. Momi Hauwa kuwa Amir na katse wayar ta zuba uban tagumi, hawaye na zubo mata. Anti Khadija kuwa ajiye zuciya ta sauke cikin tsananin tausayin jarabawar da 'ya'yanta take gani akan 'ya'yanta. Ta ce ki yi haƙuri Anti Hauwa, wata rana komai mai wucewa ne insha Allah. Dan Allah kar ki sa tunani a ranki ki kamu da hawan jini. Hawaye Momi Hauwa ta share ta ce na nawa kuma? Khadija sai dai kuma hawan ruwa. Khadija ina ganin jarabawa akan yaran nan. Daga 'yan shaye-shaye sai mai bin maza. Wannan wace irin rayuwa ce Khadija? Ke shaida ce ban yi wa iyayenmu haka ba. Ban sanya nawa yaran suke min haka ba. Anti Khadija da sauri ta ce ki daina faɗa haka anti. Ki dinga musu addu'a shirya, insha Allah Allah zai shirya miki su. Ki zo mu je na raka ki dare yayi. Murtala ya dawo ne? Anti Khadija da sauri ta ce a'a, har yanzu bai dawo daga Ghana ba. Shi da zuwa ma sai wata mai kamawa. To babu inda zani, a nan zan kwana. Dan na ga abin da ban yi ba tun lokacin yarinta ta sai na yi yanzu dakta zai shiga hankalinsa. Anti Khadija murmushi ta ce Anti Hauwa ba dai yaji kike nufin zaki ba. Gashi ko kin faɗa Khadija? Yanzu ya zan idan da yaron nan da gaske yake cikin Zara ba nasa ba ne. Ina zan kai wannan kayan kunyar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khadija ban taɓa kusantar zina ba, amma gashi yar ciki na haddari ba zina. Khadija da sauri ta ce a'a anti, ki ma kwantar da hankalinki cikin Amir ne. Bacin rai ne yasa ya faɗi haka. Momi Hauwa ba dan ta yadda ba ta ce to amin. Daga nan suka ci gaba da hira, Anti Khadija na kwantar mata da hankali. Bangaren Adnan kuwa, Zara na tafiya ga gidan ya ƙara masa faɗi da zafi. Haka ya ringa shiga ɗaki yana dawowa falo. Har a lokacin yana gwada waya a Jiddi. Ganin idan bai ji muryar ta ko ya ganta ba, bacci ba zai yi gigin ɗaukarsa ba, yasa ya ɗauki makullin mota sai ya nufi gidan. A lokacin da ya isa mai gadi bai hana shi shiga ciki ba, dan ya riga ya san Ajidda ta san shi. Adnan kuwa kansa tsaye shiga cikin gidan, tare da nufar falon gabansa na faɗuwa. A ƙasan kafet ya ga Ajidda a zaune da wani narkeken mutum, tumbinsa kamar mai cikin wata 9. Ajidda sanye take da wando bomb short da wata farar vest, shi kuma mutumin sanye yake da gajeren wando, nonansa kamar na ƙirjin wata budurwar. Kansa sai kyalli yake saboda sanko, tukunyar shisha ce a tsakiyarsa suna zuƙa, ga kwalaban kuɗin nan a zuba a ƙasa da gwangwanayen coke. Adnan wata irin zufa ce ta fara keto masa, gabansa ya ringa faɗuwa, jikinsa kuwa sai rawa yake cikin ina ya ce a Jidde. A Jidde juyawa ta da ranannin idanunta da suka kada suka jajir, cikin muryar maye ta ce uban me ka zo yi min gida? Zan ci uwar ka fa. Dan bana san naci, dan shegiya kai. Ka kiyaye ni fa zan ci ubanka ya san. Lokacin mutumin da ke gefen ta shi ma dagowa ya cikin muryar maye ya ce a Jidde, waye wannan ne mai kama da mai gadin ki? Adnan Salati ya saka da ƙarfi yana kallon Ajidde, zuciyarsa kuwa kamar ta faɗo ƙasa. Wai matar da yake so ya aura ta zama uwar ƴaƴansa ce a cikin wannan halin. Wai ma tukunna, waye wannan katon da ke gefenta? Adnan kamar wanda aka dasa haka ya tsaya na kallon sa jikinsa na rawa. Ajidda ko cikin maye ta cigaba da surfa mishi ashar tare da miƙewa tana tangal-tangal. Wajen Adnan ta nufa da ke tsaye a bakin ƙofa, ta faɗi ya faɗi irga tana miƙewa. Adnan cikin buguwar zuciya ya cigaba da kallonta har ta ƙaraso gabansa. Ta ɗaga hannunta da ya mata nauyi za ta mari Adnan. Adnan ya sauri ya riƙe hannunta, ya ce Ajidde, me haka? Wai me ke daminki? Cikin muryar maye Ajidde ta ce ubanka ne yake damuna. Me yasa kake damuna ne? Ka fitar min daga gida. Adnan a zuciya ya fara girgiza ta yana ki dawo hankalinki Ajidde, ni ne fa Adnan. Amin da ta fara sheƙa mishi a jikinsa ne ya katse masa maganar da yake. Adnan cikin tsananin takaici ya riƙe ta har ta gama kwara aman ta zube a ƙasa, idan ta Arfa tana mai da numfashi. Alhamdulillahi. Sannan ku da jimirin saurare 'yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a jibi inda zan kawo muku kashi na 14.
Kada ku gajiya, aski in ya zo gaban goshi ya fi zafi, labari ya zo gangara. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, korafi ko yabawa. Haka zalika ku ci gaba da sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.